Na gaya muku classmate na, tare muka yi karatu a Kaduna, tare muka yi karatun zaure, tare muka yi karatun aji. To kuma kamar yadda na fara bayani ɗazu, wa'innan littafan da na tashi siya ta hannun shi na bi. Na ce da Allah zan turo kuɗi, da Allah muna buƙata za a sai mana littafai, ga su kaman haka. Wa'innan littafi da kuke gani manyan littafai ne wanda dama muke buƙata da daɗewa. Kuma alhamdulillah, ni ba ni na ce ya siya ba, a'a, shine ya ji ya san cewa akwai buƙatar littafai, sai ce, "Malam, kuna da buƙatan ku sai littafai na karatu?" Na ce ko shakka babu akwai buƙata. Sai ce wanne da wanne, a turo mai sunayen. Sai na tura mai sunaye na manyan littafai, sai ce to zai fara siyan wa'innan kafin nan gaba ya sake turo kuɗi ya sake siyan wasu. Ga sunan wa'innan littafi, akwai Albidaya wan Nihaya, bugu mai kyau wanda muka samu, gashi nan, gashi wajen volume wajen 11, ka gan shi, sha nawa, 12 ko volume wajen 14. Wannan tun daga kan tarihin Annabi Adam har zuwa tarihin sahabban Manzan Allah duka yana cikin nan. Da haka wannan littafi kaga yana da muhimmanci ko bai da muhimmanci? Kuma kuɗin shi ₦25,000 wannan kawai guda ɗaya, gashi nan wannan kawai. Wannan kuma Nailul Autar, shi ma kyakkyawan bugu wanda muka samu, shi kuma duk wani matsala ta fiƙihu yana ciki wanda za a tattauna. In tambaya kake kan matsalan fiƙihu, to in ka zo nan, to in Allah ya da an gama. An fahimta? Wannan shine Nailul Autar. Wannan kuma a gashi nan Minhajus Sunna na Shekul Islam bin Taimiyya, dodon yan bida'a. Wannan Minhajus Sunna, duk wani ɗan Shi'a in da ya ga wannan littafin, to bai da bambanci da ya ga bom a hannunka in ya ga wannan littafin. Kun san bom ai? Kai, wannan ma ya fi bom malam ai. Wannan nukiliya ne. Ka san nukiliya ai? To billahi lazi wannan nukiliya ɗin yan Shi'a ne da yan bida'a. To Shekul Islam ya rubuta shi, za ka ga gashi nan Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'a wal Qadariyya. Minhaji, manhajin sunnar Annabi wajen warware maganganun 'yan Shi'a da 'yan Kadariya. Gashi nan mujalladi wato ainihin huɗu ne, ga nan a nan wajen. Ko nawa ne? Mujalladi takwas ne, ga suna a haɗe. To wayannan littafin muna fatan alheri ga Alhaji Abdulrahman da ya ba da zunzurutun kuɗinsa aka sai wannan littafi. Allah ya saka masa da alheri. Dama na zo da su ne tun daga gida, na ce bari lodo su a buhu a zo a nuna ma al'umma domin su yi masa fatan alheri, shi kuma ya tabbatar da cewa an sai wannan littafi. Sannan daɗin da ƙarawa, ƙofa buɗe yake ga duk wayanda suke bibiyan mu da cewa ga hannun jarin da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Da haka wannan littafi da kuke ganin su, ko na mutu ba gadon su za a ci ba. An fahimta? Ko na mutu ba gadon su za a ci ba. Littafi ne na addini. Yau ko na mutu, karatu za a ci gaba da wannan littafin insha Allah. Da haka wannan littafin, wannan ita ce sadaka jariya. Yanzu wannan littafin Allah ya san kadadin shekarun da za ta yi ana karanta ta. Kuma duk lokacin da aka buɗe aka karanta aka yada addinin Annabi, shi wannan bawan Allah yana dawa, yana da lada. Da haka muna fatan alheri. Kuma dai ina ƙara daɗin cewa shine dai wannan dai wanda duk wata yake turo kuɗin data, shine dai mutumin nan yana ƙoƙari matuƙa. Kuma kun san Allah, ban taɓa ganin shi ba a fili. Wallahi ban taɓa ganin shi ba a fili. Amin amin. Ban taɓa ganin shi a fili ba. Kuma shi in ya aikin alheri bai ma buƙata ce wai an bayyana, amma muna haka ne domin akwai bukatan cewa lalle ya san cewa ana aikin alheri da abin da yake turowa, saboda kuma a kwadaitar da wasu su yi. Na san wasu za su iya gani za su kwadaita. Ko maganar siyan laptop ɗin nan da muka yi magana, shi ne fa ya turo kuɗin laptop ɗin gaba ɗaya fa. Bayan ya turo gaba ɗaya, mutane suka yi yunƙuro kai, wani ma ya ce shi ba ma shi ya turo laptop ɗin, gashi ya ba da kyauta. Na ce to Alhaji Abdulrahman, ga kuɗin da ka turo ₦100,000 fa, an riga an sai laptop ɗin na dama da kayan kai. Ce a baya buƙata a dawo da shi. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya yawaita mana irin su. Da haka wanda yake buƙata ya taimaka, ƙofa buɗe yake, yana iya mana magana ko ta inbox namu a wato ainihin a Facebook, ko kuma mana magana ta email namu a YouTube, Ko ya comment ya ce yana buƙata, shi ma ya taimaka, shi ma sai a sa hannun jari. Akwai littafai da yawa da muke so mu siya, ba da kuɗin da za a siye su. To amma yanzu irin wa'annan da suke ɗauka mana nauyin da abin da ba za mu iya yi ba za su mana, ai wannan kaga an rage mana aiki. Dan yanzu ɗalibin ilimi da yake da fama da abin da zai ci, littafin ₦20,000, yanzu wannan 20,000, wannan naira dubu nawa ne, malam? Wannan 13,000, wannan dubu nawa? 11, wannan kuma 25,000. Allah ya saka musu da alheri. Da haka ba za mu yawaita magana ba, dama wannan shine bayanin. Allah ya yawaita mana irin su Alhaji Abdurrahman, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya yawaita mana irin su, Allah ya ƙara yawan dukiya, Allah ya ƙara kare mana shi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kuma ya ma'a wato ainihin arzikin sa albarka, ya yawaita mana irin su, ya ma iyalan shi albarka baki ɗaya. Malam da ya zo ya mana wannan ta'aliki, Malam Hayatu bin Saleh, gobe zai koma Kaduna, mu sa shi addu'a. Yana nan zai zo na musamman. Akwai Malam Abu Aisha ma, shi ma yana nan zai kama mana ziyara. Muna da manyan malaman da suke so su zo su majalisosin da muke karatu domin ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Idan sun zo za mu shirya lakca na musamman insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi.